Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Allah ya baki haƙuri, ki daina kuka.
Allah, sai idan da wannan iskancin da wannan lalatar da suka ce ina yi nake samun kuɗi.
Wanda kuma kuke cewa wai ta kwashe kayan shagon, ta ɗauki wasu kayan a cikin shagon. Akwai dukiya a shagon nan da ba na tsaya ina tsaya ina faɗa wai gashi gashi gashi. Kun ga dai kukan da take yi, Rahama Sa'idu.
Jarumar TikTok Rahama Sa'idu ta fashe da kuka. A wani bidiyo da G-Fresh ya wallafa a shafinsa na TikTok, an jiyo shi suna waya shi da jarumar, wato Rahama Sa'idu, ya tana fashewa da kuka tana bayyana irin wahalar da ta sha wajen gina shagonta. Tun lokacin da aka ƙone shagon jaruma Rahama Sa'idu, wannan abu yake damunta. G-Fresh ma ya fito ya yi maganganu akan wannan batu, inda ya bayyana cewa wai wani setup akai kan cewa wai masu walda ne suke walla shagon teko ne. Wannan abu ya taɓa zuciyar Rahama Sa'idu, wanda rabon da a ganta ta fito ta yi wasu maganganu a kafafen sada zumunta an ɗau tsawon lokaci kenan. Sai dai G-Fresh Alamin yana ci gaba da ba Rahama Sa'idu haƙuri akan wannan batu.
Allah ya baki haƙuri, ki daina kuka.
Allah, sai in ba wahala nake yi nake juya kuɗi na ba. Sai idan da wannan iskancin da wannan lalatar da suka ce ina yi nake samun kuɗi nake zuba a kasuwanci na, sai idan shi nake yi nake samun kuɗi na, Allah ba zai saka mu ba. Ba san taɓa yafe musu ba har su koma ga Allah.
Wai dan Allah dan Annabi, ina 'yan social media ga baki da kai, ina wannan yaron da ya bidiyo yake cewa wai a'a walda ta aka kirawo wane ne? Ƙarya yake, ƙarya yake, kuma alhamdulillah shi ma yana hannu. Yauwa, ƙarya yake yi. Yauwa, ba wani wai maganan wai wanda aka kawo wasu ne, kaman wani setup ne abin ne. The thing is like a setup ne kai. Wanda kuma kuke cewa wai ta kwashe kayan shagon, ta ɗauki wasu kayan a cikin shagon. Akwai dukiya a shagon nan da ba na tsaya ina tsaya ina faɗa wai gashi gashi gashi. Kun ga dai kukan da take yi, Rahama Sa'idu. This is my daughter voice. Look at it. Tun jiya, tun shekaran jiya take kuka ɗaya ba. Allah ya sauwaƙe. Na dai lallashe ta, kuma insha Allah za a tsaya mata organizing ɗin abubuwan da za mata organizing. Mun riga mun gama magana. Yauwa, saboda ba magana ce wacce za mu zo mu fito da ita media ba.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.